Da samu da lafiya, wadata da dangi da 'yan uwa da goyon baya da mulki, kar ya ruɗe mu, don ita muruɗiya ce. Yanzu nan a yana kan ganiyarsa sai a zare shi a fidda shi daga cikin ta na ya gama. Yanzu nan ita sai ta sake shi, yana nan kuma an daina yi da shi. Allah ce to ku kiyaye ta, kar ta ruɗe ku. Sannan sai mu ruɗi shine Iblis, babban muƙi. Shi yana nan ba abin da yake sai ki ruɗa mu, kuma Ubangiji na ta nanata mana ƙiyayyan nan. Bai kamata a ce mun rabu da shi kuma mun manta akwai Iblis ba. Ya bani Adam, alam ahad ilaikum ko Allah ta abudu shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Nan kuma ya ce da mu la tago la yaghurrannakum billahi al-gharur inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Muƙiyi ne, ku riƙe shi muƙi. Bai kamata mu manta akwai Iblis ba. Abubuwan da suke gudana a yanzu, Iblis ya samu sakewa, yana kaɗa mu, yana ingiza mu, maza da mata, yara da manya, masu abin hannu da marasa shi, ana ta yi. Sannan saboda wannan ɗin har mujahara muke yi da laifuffuka. Mutum zai je aikata laifi a ɓoye, sai saka a waya ya haska wa duniya. Annabi alaihi salam yana gaya mana cewa kullu ummati mu'afan illa al-mujahiri. Al'umma ta Allah yana musu rango, yana kau da kai banda masu bayyana abu. Sun yi abu a ɓoye su zo sun ga nuna mutane. Ya kamata mu faɗaka da wannan abun, mu kiyaye shi, ko ma game da Allah subhanahu wa ta'ala lafiya. Domin shi shaiɗan, kamar yadda Ubangiji ya faɗa mana cewa inna ma yad'u hizbahu li yakunu min ashabi sa'ir, yana kiran jama'a sa ne don su zama yan wuta. Annabi kuma alaihi salamu yana kiran mu ne don mu tafi aljanna. Ya kamata mu amsa kiran Annabi alaihi salamu wa shaiɗan timbe. Sannan ina ƙara jan hankalin.